Ila al-ghibati saɓa. Ce kaga ya fassara ba'itha ɗin ma su ne dawafi, abubuwan da ke ingiza mutum har ya giba bakwai ne. Abubuwa guda bakwai ne, su ne waɗanda za su sa mutum sai ya yi giba tukunna, sannan zai ji zai iya zama ya ji sauƙi-sauƙi ko ya ji dama-dama. Na farko, an yashfiya ghaizahu. Wani ya ɓata ma rai, to sai ka samu wani wanda kake so saboda ka warkar da kai maganin wannan hushin, sai ka ga ba yadda za ka yi, sai ka gaya mai abin da wane ya ma. Haka ne ko? To wannan shine abu na ɗaya. To amma da mutum ya ƙyale kawai, ya mai da al'amari zuwa ga Allah kawai, ya san ya warkar da shi kan wannan, shi kenan sai haƙura ma ya ƙyale. Yana kallon Allah ko da yaushe, yana muraƙaba, to sai ya ga ko bai wannan ba kawai ba matsala, sai ya haƙura kawai ya ƙyale shi. To amma fa sai wanda Allah ya so. Shine dalilin da yasa aka ce ai ta yin karatun ana maimaitawa. Wa dhalika idza kana bainahu wa baina rajulin khusuma. Khusuma kenan, idan ya kasance tsakanin mutum da wani akwai sa'insa, akwai rashin fahimtar juna, akwai rikici. Ai fa yastashfi bi dhikri masawihi, sai mutum ya ji zai warke idan ya ambaci muyagun ayyukan wancan, yana cewa kaga wane yanzu kamar yadda muke da wane, a ce ya yi man kaza, ashe dama wane sam kaza, ya ta faɗi, saboda wannan ne zai sa ya ji dama dama. Su mata ca suka yi nan wai abu ya ɓata masa rai, sai su zauna su ci kukansu su more. Ina aka more a cin kukan? In suka zauna suka ci kukansu da aka kuntuka masu wani abin tsiya, suka rasa wanda za su gaya mawa, sai suka zauna suka ci kukansu suka more, suka ci kuka suka ci wuya dai. Ai shi kukan baƙin ciki bai da daɗi, ko an yi shi don tashaffi, mutum yana tunanin ya warke, sai dai ya ji zaji. Amma kukan ɓacin rai ai zafi ma yake da shi a ido. Shi kan shi idon, idan mutum ya yi ta kukan, yana yin kukan yana gogewa, zai ji idon yana zafi kamar ana samun yaji a ciki. To saboda haka kaga dai an dai yi, amma ba da sai dai kuma sukan ce in sun yi wai sukan ji dama dama, saboda an sa ran an yin za a ji sauƙi, amma bai da daɗi. Kukan ɓacin rai bai da daɗi, ko a idon ma bai da daɗi. Sai ya sa idon ma ya riƙa zafi, mutum zai riƙa ji yana yin shi amma yana jin raɗaɗi a ido. Ya fito ko? To amma wannan dai shi yake taso da giba, shine mahallu shahid. Wantiqasihi fil majalisi, in ana zaune a wurin zama ya riƙa cewa wane ba shi da kirki, wane ba shi da kirki, saboda ya yi masa kaza, ya yi masa kaza. Wannan yana sa a yi giba ta dalilin shi. Shine abu ɗaya. To kaga duk da za a sallama ma Allah da bai taso ba ma, kuma ma da mutum zai san kawai abin da aka faɗin nan jiya cewa abin da aka ƙaddara dama ba zai zama zai kuskure mutum ba, ya zo shi kenan sai mutum ya haƙuri. Ya fito ko? Kai wannan Alhaji Ahmad shi ma bai ji daɗi ba, shi yasa kwana biyu bai zo, yana kwance gaskiya. Allah ya ba shi lafiya. Akwai Alhaji Harun, kusan abubuwan lokaci za su ta faruwa, to amma dai muna faɗi ne wani lokaci saboda mutum lokacin da yake cikin murna yana da kyau a taya shi, in kuma ya samu cikin abun nan wani kada a gaba a ganin mutum haka nan. Akwai shi ma Alhaji Haruna, shi ma wata ibtila'i ne ta ɗan same shi. Ran nan ya je yaron shi ya je makaranta aka karya mai hannu. Ya je yana ƙoƙarin wannan kuma ya turo ɗan shi ya zo ya ɗauka nan ya aje shi nan, shi kuma ɗan da ya koma ya buge wata yarinya sai da ta karya wuri huɗu. To duka jarabawa ne yawanci ana samun abubuwa sai ka abun nan ɗin su. So shi yasa sai ku ga ba kwa ganin su, suna da wani shugul da ya ɗauke su. Shi Alhaji Ahmad bai da lafiya, yana kwance ma gaskiya. Muna fata Allah ya ba su lafiya, su ma waɗannan yaran dukansu Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su mafita. To dai shi ne saboda wasu an saba ganin su a gaba mutum ba shi bayan nan ba daɗi. Na'am. To wannan shi ne ina ne ɗaya kenan ko? Na biyu, mujamalatul asdiqa. Mutum yakan yi giba saboda burge wato abokai. Misali mujamala, Galibi mujamala shine mutum ya yi abin da ba da gaske yake yi ba kawai, amma ya yi ne don ya saje da su. To yin wannan yakan kawo a yi giba. Misali, ana zaune wajen hira, mutum ya riƙa ba da labarai saboda ya burge abokan zaman shi, ya ƙuntata ma wani, ya faɗi wasu abubuwa, sai abokan shi su ce ai wane ya iya abun nan, amma fa in ka sake ka shiga gaban shi to saboda haka zai yi wannan. Ko ya ga abokan su ke yin haka nan, shi ma yana so sai ya yi, sai su zauna saboda wato daidai in muka lura da matsalolin nan, ba abin da ke haifar da su kamar zaman banza. Kaga in dai mutane za su ce su yi ta hira ba gaira babu dalili, to abubuwan da za su zo wanda ba a ma tunanin sai sun faru. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake shi yafi kowa iya tarbiyya, da ya samu sahabbansa bai binciko komi ba, sai ya ce masu ku kiyayi zama bakin hanya. A'a, suka ce manzon Allah, ba makawa mu sai mun zauna bakin hanyar nan, ba na da buƙatar zama wurin nan, nan muke zama mai hira. Ya ce to in kau za ku zauna bakin hanya, to ku tabbatar za ku ba hanya haƙoƙinta. Menene haƙoƙinta? Idan kuka diba kamar cikin wancan littafin Ibanatul Ahkam, ya yi bayani sosai game da haƙoƙin hanyar nan, sai da suka ji to zaman nan ba zai yi ba. Kaɗan daga ciki aka ce to ku ba hanya haƙƙinta. Na farko, ku riƙa ansa sallama in an maku, sannan ku runtse idanunku ku daina kallon abin da bai kamata ku kalla ba, sannan kuma kada ku riƙa keta mutuncin mutane kuna magana. Suka ce to ai abin da ya zaunar da mu kenan da in ba wannan na to kuma ga amru bil ma'ruf. Sannan kuma in kuna zaune bakin hanyar nan kuka ga abin da shari'a take so, to ku sa mutane ku ce to mu fa mun gani, ku yi kaza. Ko in kuma kuna zaune a bakin hanyar nan kuka ga wani zai ba daidai ba, ku tashi ku hana. Yanzu ba mu nan ba ne da muka ga amru bil ma'ruf da nahyu anil munkar ba a yi ba kwanaki nake ta baku labari, har abin nan ya kasa fita daga abin nan dina. Mai mashin ya zo, yarinya ta zo da shigarta ta mutunci, ya zo ya mata ganganci kamar zai ture ta, ce baka gani ne, baka da hankali ne? Ya je ya koma ya kafe mashin ɗin nan saboda wannan maganar, ya zo ya ta dukanta sai da ya kai ta kwance, kuma mutane na zaune na kallon shi. Yanzu akwai amru bil ma'ruf da nahyi, a bari ai haka, namiji ya zo ya ta ɗirkan mace har ta kai kwance, kuma da shiga ta addini ko musulmi ne gabansu, a yi ta bugunta har sai da ta kai kwance bisa titi. Ya tafi bisa titi na ya bar ta kawai, ya buga mashin ɗin shi ya tafi, ya sa mutane na kallo su ƙyale shi. Yanzu in da ne haka zai yi? A ga mutum ya zo ya rufe mace da duka, ko matar shi ce, ai ba za mutane ba za su ƙyale shi ba, kuma ya tafi ya bar ta nan kwance ana kallo, mutane na kallo. To amma ka gani. Sannan nan na gaya maku malami ne an san shi, Malam Adam Idris, ba wanda bai san shi ba wannan area nan, wa'azi ko ina yana yawo yana wa'azi. In za su yi hidimomin su shi za su nemo masu, in a makaranta ne a ka ina ne shi ke masu MC a saukan karatu. Duk in za a yi wa'azi a gayyato malam, shi zai zo ya magana. In za su yi saukan makaranta, in za su yi buki su yi walima. Amma ranar nan a nan unguwar sarki suna ganin ana saran MC, ba wanda ya tashi ya taya shi. Yara guda biyu sun gan shi da waya, suka zo za su ƙwace wayan nan, suka kai mai sara, ya fito daga motar nan, shi ma ya yi ƙoƙari bai riƙe da komi, su kuma da abun sara, mutane na zaune na kallon shi, su kawo mai sara ya bi su da gudu yana so ya cafki ɗaya. Amma wallahi mutane na zaune na kallon shi, sai da suka fara saran shi ya ji alaman yaran nan fa za su illanta shi, ga mutane na zaune na kallo, sai da suka sassarai ya ga abun nan ba zai yi ba, ya falla da gudu ya tsallaka titi ya ban motar shi a wurin, mutane na zaune na kallo. Sai da suka gudu sannan aka dawo ya zo ɗaukar mota, sa malam Adam ranan nan ma fa haka suka yi ma wani, ran nan ma ran nan. Bayan kuma mutanen nan fa wanda suka saba da wuƙa ne, yanzu kai wanda ke fawa gabansu suna gani ana saran mutum da abin nan suka zaune suna kallo, ga itace kusa da su ga komi, amma yara guda biyu suna dukan mutum suna saran shi da suna sara. Yau ko buge su suka yi, ko police station aka je aka ce ga abin da suka yi shi yasa aka buge su, kuna ganin akwai wani abu? Amma haka suka ƙyale ana saran shi da adda, sai dai labari daga baya su ta labari. To wannan wace irin al'umma ce? Shi duk wannan matsalan da kaga mun samu, wallahi duk matsalan nan da kaga muna ciki, babban illan ta rashin amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Mutane na kallo, yaro guda ɗaya zai tashi cikin unguwa ya dinga ma mutane tsageranci, kowa ya ƙyale shi, kai in kai mai magana sai ya zo ya illa kai da shi.
Na taɓa ba ku labari lokacin muna karatu, wata rana aka zo da wani kes da sassafe a makaranta, da shi aka fara tattaunawa ranar. Malami ne ya tashi a masallacin unguwarsu ya yi wa'azi a sallah asuba fa, ya ce jama'a mu fa iyaye ne kuma hakkinmu ne, ba 'ya'yanka kaɗai kake so su gyaru ba a cikin al'umma. In kai tunanin haka nan ka yi ganganci, domin naka su kaɗai ba zai yi su zama su kaɗai ne gyararru, duk sauran al'umma a ce sannan naka yi tasiri ba, abadan. Suna nan za su ja naka. Ita ɓanna ta fi sauƙin abi ta, shaiɗan ya fi saurin ya ja mutane. Ka lura da abin sosai, da a gidanka za ka sanya karatu a talabijin, maƙwabcinka ya sa masu rawa a talabijin, sai ya fi ka yara naka ma sai su lallaba su ruga da gudu su shige wurin. Ko ba haka ba ne? Sun fi son wancan. To sai ka ana yi ana datsewa, wannan na taya ka, kai ma kana taya wasu, kuna sai ku taru gaba ɗaya, sai ku yi, sai ku sai ku sai ku zama kun abin nan ba. To amma malam, wannan bawan Allah ya tashi cikin masallaci ya yi nasiha, ya ce jama'a muna ba da shawara, yadda yara 'yan mata ke taɗi a unguwan nan ba shi da kyau, saboda za su kai ƙarfe 11 ƙofar gida, duk gulob ɗin layin nan yara sun kakkashe shi saboda taɗi, sai su je su shige lungun, an sa gulob su je da su kwakwale gulob ɗin saboda sun fi son duhu. Ya ce to in aure mutum zai yi, ga ya tsarin da shari'a ta ce, in ka yarda mutum ya zo gidanka ga tsarin da za a yi, ka zo ya zo gidanka a yi magana da sauransu, a san ka san wake ma magana da 'ya'yanka, ai shi kanshi wani abu ne. Amma yaran nan kan da daddare 11 lungu, dare na ƙara yara na ƙara shiga lungu. Malam wani da ya koma gida sai ya je ya samu yaran shi ya ce masu daga yau an masu wa'azi a masallaci, daga yau duk wadda ta ƙara wuce ƙarfe 9 zai kulle gidan shi ne shi kawai, sannan kuma bayan haka nan za ta san ta kai ƙarfe 9 a waje. A'a, ran nan wannan ya zo taɗi kawai ƙarfe 9 na yi sai yarinya ta tashi za ta shiga gida. Ya ce a lafiya? Ta ce a'a, babanmu ne ya ce mana gaskiya kada mu ƙara wuce ƙarfe 9, an masu wa'azi a masallaci, saboda haka ya ce duk wadda ta ƙara wuce 9 zai wannan. Sai ce a ina ne baban kuke sallah? Aka ce masallaci kaza. Haba malam, ce wato malaman nan su ma sun zama sa'idawa, sun zama sa'idawa, to za mu nuna masu wato su 'yan tsurku ne ko har sun fara shiga cikin abin. Malam nan da sassafe sai ga su a gidan liman. Liman kai ne kai wa'azi ka ce a riƙa kana sa mana ido, ashe kai ma sa'idawa ne, ashe kai ma ɗan tsurku ne, to wallahi sai in ka ƙara sa mana baki cikin abin mu sai mun yi maganin mutum. To inda da ne sai a ce shege ka fasa, ku zo ku yi maganin shi ɗin. Ai su ma akwai matasa wanda su kuma na kirki ne ko, a ce kun daɗe ba ku zo ba, ku gaya mana marar da za ku zo don mu kowa ya shirya ku zo. To amma sai kaga an yi da za su zo sai su jima liman ɗin mutane, sai dai su koma suna ba da labari. An jima liman yana asibitin 44 su ta ba da labari. To amma inda da gaske ne sai dai a jima mutane a ce suna asibitin 44, ba su ba shi kaɗai ba. Kuna lura da abu? Ga Alhaji Haruna nan zaune kwanaki, gashi Allah ya sa ma ya zo. Kwanaki makabarta za su kai mutum ya mutu, wani ɗan keke napep ya sa kiɗi a cikin abin shi, aka yin duniyan nan ya kashe yaƙi, har cikin makabarta ya shiga da ganga yana buga ganga. Haka ne ko Alhaji Haruna? Daidai ne haka a ƙyale shi? Bayan mu ma muna da matasa, aikin shi lokacin nan kawai sai a fito a ce to shikenan, in taka maka rashin kunya ai maganinsa. Matashi shi ke maganin matashi da uwansu. To amma rashin amru bil ma'rufin nan da ba a yi, kowa ya ce ba ruwan shi, kowa ya ce ba ruwan shi, kowa ya riƙe hannunsa. Duk matsalolin da kuka ga mun fara da haka suka faru. Ko matan farko ka kalli matsalan Boko Haram ka gani, ai da suka fara yi, za mutum zai zo ba daidai ba a ce dan gidan wane ne sai a rubu da shi, dan gidan wane yayi sai a ce a rubu da shi, har suka dinga yawa ana kallo. In ma an kama shi mutane su tafi su je su sa a buɗo shi a fito da shi. Ya yi ba daidai ba, ya yanka wani. Akwai wanda lokacin farko-farkon nan ‘ya'yan ‘yan uwansa na jini ya shiga ya yayyanka su da wuƙa su biyu. Aka zo aka ga ga alama, ga wuƙar da ya yanka, ga rigar shi da jini, ga wane ne, amma daga baya aka ce a rufa. To da aka rufan yanzu ya kuka ga yadda matsalan take, ga tana har an kasa ma gane inda ta nufa.
Amru bil ma'ruf shine asalin salahiyya na al'umma. Duk annabawa da suka ake aiko su, akan samu fatara zamani mai tsawo tsakanin wani annabin da wani annabin. A lokacin nan mutane sun yi rugu-rugu a wajen ɗabi'a, sun lalace. Amma da annabin nan ya zo, zai fara amru bil ma'ruf ne da nahyi anil munkar. Yana kiransu su kaɗaita Allah. Bayan sun kaɗaita Allah, to ga abin da ake so, ga abin da ba a so, ya bayyana masu wannan. Dan haka mu ga matsayin yan yin daidai ne, ba ruwanmu da waɗanda ba sa yin daidai. To daga nan sai ga ana gyaruwa. Amma kowa ya riƙe hannun shi, to ɓanna ba san nan da za ta gyaru ba. Amru bil ma'rufi shi rashin shi ne yasa aka tsine ma Banu Isra'il, aka ce lu'inal ladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Me yasa aka ce zalika bima kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Ba sa hana mummunan aiki, suna gani ana yi ba sa hana. Ba gwamnati ce fa za ta yi mana ko wani abun. Gwamnatin kaman makauniya ce dama, kaman kotu ce da alƙalai. Alƙali ko akan titi ya ga ana yin abu, baya zuwa kotu ya ce ina gani aka yi, sai an kai mai ƙara. Amma ba zai zo kawai ya zo ya so kawai ya zo ya ce a zo a kama mutane a cikin haka kawai, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Sai in an samu shakwa, wannan ya kai kuka an mai kaza, to daga nan shikenan. Amma ko shi ya gani da idon shi, bai zuwa ya amfani da sanin shi ya ce kaza ne. Saboda haka gwamnati da abin nan, al'umma su ne za su taru in suka ga abin da ba su so, saboda kada a ce sun ɗau doka a hannun, sai su je su gaya ma hukuma ga kaza ba ma son shi, a bari. Abin da ya sa muka zo muka gaya maki ke ce hukuma, don kada mu ɗauki doka a hannunmu ai abin nan ba. Shi ma wannan saboda rashin adalcinmu ne, saboda wani kana iya wani abu ya haɗo ku daban, saboda yanzu kana jin haushi sai ka zo kawai in ka ga wani abu kuma ka ɗau wani abu daban. Amma in ba haka nan ba, mutane da kansu ma suna iya su tare abin nan ɗinsu. Lokacin da Umar ɗan Khattab ya naɗa wani a matsayin alƙali, sai da ya je shekara ɗaya, shekara fiye da ɗaya, ba wanda ya kawo ƙara. Ya dawo Madina. Me ya dawo da kai? Ya ce to ba komi, na zauna har na yi zama shekara ɗaya fiye da ba wanda ba shari'ar da ne ko ɗaya, saboda kowa ya san hakkin juna, kowa na tsare ƙa'idojinsa. Amma mu fa, ga ƙa'ida mutum yana gani zai karya ta, ga ƙa'ida mutum yana gani zai karya ta. Duk abin da ake bin ƙa'ida, mu mutanen ba sa so bi ƙa'ida. Ka kalli fa kan titi, ga danja ta tsaida ku, wani zai matso kusa kamar ya zungure ka, ya dinga maka hon. Abin da yake so kai ka karya dokan nan ka wuce kawai, shi ya wuce. Ya shi yana sauri, bayan ba kai ka tsaida shi ba fa, kana gani kai ma ba wani wuri zaka ba. Duk inda ake saurin nan kai ma ai ba titi, sai dai mahaukaci ne yake da jin daɗin ya zo ya zauna ya miƙe ƙafafu kan titi. Amma titin nan dama an yi shi ma dan ai mai kwalta, ai mai dan kowa in zai wuce ya sauri. To sai kaga mutum ya tsaya, shikenan. To haka zaka gani motan wani za a zo kan titin ne ta mutu, mutane na kallon ta mutu, amma wani ya tsaya bayan shi ta mai hon. To shi yana so ne ta mutu? In kana so kai amru bil ma'ruf a wannan lokacin, tunda ka gano ta mutu ne, kashe taka ku fito, in ɗauke ta ma za ku ɗauke ta ba ku wuri. Amma ka tsaya bayan shi kana ta mai hon, to ya zai da ita? Ya ɗauka ɗora bisa kai? Ba mu san ƙa'ida ba. Ba wanda zai zo yana da hankalinsa kawai ya tsaye bisa titi da motar shi ya taho yana cikin tahiya, ya zo kan titi kuma ya tsaya don ya tare mutane. To balle wannan danja ce ta tsaye da mutane, amma mutane sai su wani ya taima hon, ya ta hon, kai kawai ka wuce kawai. Wani ma ya zagaye ma da kuwa ya ce kai wawa ne, wawa wawa, ka tare shi baka ba shi wuri ya karya doka ba. Waɗannan dokokin wani in an magana sai ya ce a kawo mai hujja cikin Alƙur'ani da hadisi a kansu. Mun ji ba mu kawo ma ba, amma ai a shari'an akwai almasalihul mursala, abin da mutane ke tsarawa nan maslahohi wanda bai ci karo da Ƙur'ani ba, bai ci karo da hadisi ba, bai ci karo da shari'a ba, amma zai ba da maslaha. To kuma haka mutane ke rayuwa. In ba a la'akari da wannan, kowa ya abin da ya ga dama a rayuwa hamajiya, za a samu matsaloli. Ku auna ka gani, wani lokaci wurin da ka saba akwai mai bada hannu, radda bayanan kuka zo, in wurin ya cunkushe wurin, kafin ka wuce kai da kake saurin, in ba ya sa ba har sai an buge ka ma kafin ka wuce. To ashe kaga tsayawar da yake nan akwai fa'ida. To sai ka nema kan koma kana cewa a nemo ma aya inda ta ce tsaya bisa titin nan.
Ala ayati halin, saboda haka wannan shine babban matsala. Kaga zama wurin hira shine ke ja mana duk matsalolin da zamu zo abin nan ba. Ba karatu ake ba, ba ilmantar da mutane ake ba, ba wani yabo ba. Haythu yasma'uhum yatafakkahuna bi dhikri a'radin nas, yayin da zai riƙa jiyar da su saututtuka su ta dariya, ya ta faɗin mutuncin mutane, yana keta mutane, wato shi abokin yana jin su suna keta mutuncin mutane, amma saboda kawai kada su ce mai shi fa wani abu ne daban, sai ya ci gaba da zama wurinsu. Fa badalan min an yanhahum wa yazjarhum, maimakon ya hana su ya tsawatar da su, idza bihi yusa'iduhum wa yujamiluhum, sai gashi shi ma yana taimaka masu ma yana sajewa da su saboda su ce shi ma ya waye ko ya san kaza. Walau tadhakkara hadha ar-rajul qawluhu tabaraka wa ta'ala, inda wannan mutum ya tuna yanzu da yake so ya shiri da abokan shi dan saboda su ce kada su ce shi ya saba wa majalisan su, da zai tuna ranar da za su barranta da juna, kamar yadda Qur'ani ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin, ai na ai to ban kai aduwun din ba, ina ce tsallake shi ne. To ai bazara muke zuwa kira muke ba ya lissa wani gare. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Abokai akhilla su ne irin wanda suke ɗan karen son juna, wanda khalil na mutum, wanda kusan baka yin komi ma sai ka abin nan, kamar hamim ne wanda ka amince mai, ka gamsu da shi, baka ma yin abu sai ka tuntube shi, shi ma bai yi sai ya tuntube ka, sai koyaushe kuna tare. To waɗannan ɗin da ake da wannan soyayyan, ranar kiyama za su koma abokan gaban juna, kowa ma bai so ya haɗu da kowa, saboda ya san watakila ko wani ɗan ƙulli tsakani, yawan an haɗu sai an warware. Don haka masu gaba da juna ne a ran nan, illal muttaqin, sai dai wanda suka ji tsoron Allah, suka yi abota saboda Allah, suna so tare saboda Allah, ko in sun rabu saboda Allah. Waɗannan su ne wanda ma za a sa su cikin inuwa al'arshi, waɗanda za a ce ainal mutahabbuna fi jalali, wanda suka yi soyayya li jalali, wanda suka yi soyayya saboda girman Allah, su kiransu ma ake su zo su shiga inuwa al'arshi. To ai ko kaga ba zama suka yi dan irin wannan banna ba, zama suka yi zama irin wanda ake so na shari'a. To saboda haka kada mutum ya zo ma abun nan ba, da mutum zai karanta wannan aya yayi tunani waɗannan yanda za su zama, lartada'a wasdajara, da ya ji tsoro kuma ya yi tsawatar shi ma. Ya fito ko? Wannan shine abu na biyu wanda ke sa mutane su yi giba. Abu na uku, madahun nafsi bitanqisil ghairi. Mutum ya zo wajen yaban kanshi dan sai ya rena wani, ya ce kaman ran nan, ko ya ce kaza, shi ya ambaci falalarsa, amma kuma yana ganin sai ya naƙasa wani sannan tashi za ta fito. Ko dan wani abu ne ya ce wane bai iya ba sai shi ya iya, ko ya nuna wani abu na naƙasan wani saboda shi a gane nashi daraja. Kaman zukira indahu rajulun, kaman wanda aka ambaci wani mutum a wurinsa, wa zukira fadluhu wa amaluhu wa sharafuhu, aka ambaci wa ilmuhu, aka ambaci falalarsa, wa ilmuhu da ilimin wani, wa sharafuhu da darajarsa, fa yaqulu na'am huwa kadhalika, ya ce gaskiya ne abin da kuka faɗi, lalle wani na da daraja, lalle wani yana da ilimi, lalle wani yana da kima, haka ne, ghaira anna fihi kaza wa kaza, sai dai yana da kaza yana da kaza. Kaga ya dan yadda da wancan, ya kaman wannan taslimun jadali, ya sallama masu dan kada ja, sannan ya koma ya farke abin da ya faɗi, ya ce gaira annahu, ai shi kaza kaza ne. Wa yusawwilu lahu shaytanu annahu min babin nasiha, sannan kuma shaydan sai ya sa masa kamar nasiha yake yi ai yanzu. Walau kana sadiqan la nasahahu ai sirran, inda da gaske ne ba sai ya je masa nasiha ba. Wa ma fadahahu jaharan, da bai kunyata shi ba a fili. Zaka ga wani zai ce eh wane yana da daraja, wane yana da kaza, yana da ilimi, yana da kaza, sai ya ce sai dai ya cika kakare, ko kuma daga nan ya ƙara ya ce sai dai matsalar shi kawai ruwa, Ya faɗo wancan, ya faɗo wancan, to me haɗa wancan? Gada. Ko ya ce kai dai ka ga mutum ko? Ai dama da ka ce an ce kai dai ka ga mutum, ai an faɗi wata ko ba a ce komai ba daga nan an gama magana. An ce wane mai daraja ne, wane mai kima ne, wane mai kaza ne, ka ce kai dai ka ga mutum. To ai kaga mutum ya ma rusa komi ko bai ce komi ba, wannan maganan da ya faɗi wani mummuna abu. Kuma wannan fa abun jama'a malam, wato kawai mai makan mu adalci da ni da sai dai wanda Allah ya zaɓe su cikin mu akwai su, amma dai matsala ce wadda take kamar ruwan dare, ta haɗa kusan kowa da kowa. In ka sha ta can, in ba ya sa ba sai ka sha ta sai ka faɗa ta can. Sai dai mu ta fata Allah ya tsare mu. Babban ciwon na huɗu shine alhasada, hasadu, hasada ita ke tado da giba, hasada. To ita wannan ciwon ma kusan in ka kalle shi duk kusan ya fi sauran, domin ita hasada dole ma kai ta neman tsari ma da ita. Ita ce in kun diba kamar cikin madarisa, lokacin da tun da dama madarisa malamin ya yi ta ne saboda karantar da ma malamai. Su malamai ba shi ba awam yake magana ba, yana maganan su malamai kansu wanda za su yi da'awa, rijalud da'awa, yanda ana koya masu tariqatu da'awa, hanyar da za su bi ta da'awa. Ya ce to amma fa akan hanyar nan akwai alawayiq, akwai tarnaƙi, akwai obstacles, akwai stumbling blocks a hanyar da'awa. Daga cikin wannan stumbling blocks ɗin hasada na ciki. Hasada ciwo ne, malamin ya ce, wanda annabawa sun fafata da illoli da yawa, annabawa sun ba da magungunansu, an sha an warke, amma malam hasada kowane annabi sai da ya tafi ya bata ciwon na nan har yanzu yana bugun mutane. Ciwon hasada masifa ne. Kuma hasada idan ta yi tsanani ana yi ma ita, kai da ake mawan har zaka shi mai yin tan ya riƙa rashin lafiyan da bai san dalili ba, shi wanda yake mawa ma ya riƙa rashin lafiyan da ba san dalili ba. Hasada ta gagare likitoci, dokta, hasada ta gagare ku. Idan mutum ciwon hasada ne ya kama shi, za a kawo maku shi ku yi mai dukkan binciken da za ku yi na jikin shi, za ku ga lafiyar shi lau. Ciwon daga zuci yake, shi ciki yake, dafinsa ba a gano shi da makaman bututunku bai gano shi. Ko an kwana gwada da bututun nan, a ɗebi jini, a ɗebi duk abin da za a ɗiba, a ɗabi waɗannan space abin da kuke ɗaukan nan duk a kawo su a gwada, wallahi ba a gano ciwon nan, kuma zai ta ciwon. Mummunan ciwo ce ita, sai an sha maganinta daga magani rabbani. Wannan sai an sha magani daga wurin Allah, maganinta ba a gano shi, tana nan kwance cikin rai. Ita ke tahowa har ta zo kan ido, ta yadda idan ta yi tsanani, idan mutum ya kalli abu ma sai abin ya faɗi saboda masifa sosai sosai, sai ta faɗi, sai ya faɗi, ko ma daga nan ya mutu.
Ya ce mafi yawan wasu da ke mutuwa saboda su.
Sosai. Ya ce kuna kashe 'yan uwanku fa da yawa, mafi yawan waɗanda ke mutuwa da dama hasada ce ke kashe su, ba a gano ciwon ta asibiti. Har a lokacinsa wani yaro, shi ba ma babba ba, su uku ne fa suna tafiya, sai ɗaya zai wanka, lokacin nan babu shelters irin waɗanda za a, sai ɗaya ya zo ya lulluɓe ɗaya da mayafinsa ya ce yi wankan ka, ya kewaye shi, shi kuma ɗayan yana baya. Ya zo ya tarar da wannan ɗaya yana wanka, sai ya leƙa ya gan shi, sai ce kai, ashe haka jikinka yake da kyau kamar wata 'yar budurwa. Ya wuntsule. Da ya wuntsule yaron nan ɗaya ruga ya je gaya ma manzon Allah cewa ga abin da ya faru fa, ga wannan, ga yadda abu ya faru, ya zo dan uwan shi ga yadda ya faru, ya wuntsule ya faɗi. Ya ce yaya ake, me yasa ɗayan ku zai kashe ɗan uwansa da gangan? Ya ce me yasa lokacin da ka ganshin nan baka ce tabarakallahu ahsanul khaliqin ba? Da ka ce haka da abun nan ne. To ka duba wannan, kaga wannan ma nashi ba ai ba abun nan ba ne. Mun karanta a cikin Zadul Ma'ad, wani mutum yana da wani irin doki mai kyau, za a yi tafiya, malami ne shi. Aka gaya mai cewa a wani gari fa akwai wani da aka sani ya shahara ga hassada, in dai zai ga abu mai kyau irin wanda bai saba ganin shi ba, in ya kalli abun nan zai wuntsule. Ya ce haba, Allah ya shiga tsakanin mu da su, insha Allah ba matsala. Suka tafi suka je garin, suna zuwa su kuma mutane tun da dama su haka suke, sai suka lallaba suka samu shi kuma wancan ɗin. Aka ce Ga mu nan mun zo, malamin mu ga abin da ya ce, ga abin da ya ce, mun mai magana cewa kai ga yadda kake, ya ce ba komi shi kaza kaza, ya ce to zan maganin shi, mu je. Aka kai shi, ya je ya ga dokin na, yana ganin doki, doki ya tsalle wuntsule, doki ya faɗi. Da doki ya faɗi, aka zo aka gaya mai, shi kuma ya zo aka ce to malam ka ce ba wanda zai faru, gashi na mutum ya zo ya kalli doki ka, doki ya wutsile. Ya ce ya koyi, ya ce to ba bai da al'amarin mu zuwa ga Allah. Ya koma ya karanto abin da ya karanto, shi kuma doki ya tashi. Bayan doki ya tashi kuma ya ƙara karantowa, shi kuma idon shi ya zazzago, daga nan ya mutu. Ya ce ai mana Allah kai mana maganinsa. To wannan ne fa muka zo muka ɗauko fejin, muka yi photocopy da abin da ya ce ɗin na ba wasu suka yadda ba mu fi a nan suka yi tafiyar su. Fejin Zadul Ma'ad ɗin dan saboda wannan labarin ka je ka ba da shawari wuri su ce tun da uwanmu da ubanmu suka haife mu mu taba ji ba. Muka ce to dan kada a ce haka nan, bari mu ɗauko photocopy, mu ɗauko cikin Zadul Ma'ad ne, in ma mutum zai karyata ya san abin da zai karyata, ga abin da ya faru, ga kissan a shafin, sannan kuma ga addu'ar da malamin ya yi shi kuma ya ma wancan aka yi maganin wannan abin. Kenan akwai ta. Ya fito ko? Kada kuma wani ya ce yanzu a kawo, babu, ni ma littafin na yana can gida ɗaki. Amma mun yi shafin, an yi photocopy, an raba, an ba mutane a wancan lokacin da aka ya daɗe da muka yi magana. To kaga kenan ita wata illa ce, shi yasa cikin Qur'ani aka ba mu maganinta. Kullum mutum ya karanta, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wani daga cikin sahabbansa, sai da ya jaddada mai ya ce ina son ka, bana gaya ma wasu surori ba wanda za ka riƙa karantawa wanda babu wanda zai iya cutar da kai, ba wata halitta ta Allah da za ta cutar da kai in kana karanta su. Ya ce ina so ya Rasulallah. Ya ce to kullum da safe da yamma ka riƙa karanta waɗannan surorin. Surorin ba wahala gare su ba, ga sunan wannan kul huwallahu da falaki da nasi. Aka ce tsara mana kuma wani wurin yadda za mu karanta. Aka ce inda safe ne da asuba mu karanta su uku uku, mu karanta kul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku bayan sallar asuba. Bayan sallar azhar mu karanta su ɗaiɗai, bayan sallar la'asar mu karanta su ɗaiɗai, bayan sallar magariba to dare kuma ya shigo, dan mafi sharrin abun nan dare, shaɗanu dare suka fi so. Sai aka ce to mu tarbe su da daddare kuma magariba yanzu ta shigo sai mu yi uku uku kuma isha'i mai so ɗaiɗai, mun gama sai kuma wurin kwanciya. Mun gama komi yanzu mun je za mu kwanta gado, sai aka ce su kuma mu karanta so uku uku. Kwanaki nan sai da Salul Uthaymin ya nuna mana, ya ce ma muna kuskure wajen yin karantawan. Ya ce shi annabi idan ya faɗi abu to ƙa'ida ne ka bi yadda aka can. Ya ce tashin farko abin da aka ce haɗa hannunka aka ce ka fara yi, bayan ka haɗa su abu na biyu tofin, bayan ka yi tofin sannan karatun. Ba karatun ake ba sannan tofin, ba karatun ake ba kafin haɗa hannun. Duk mu da malmal abin muka yi haka ne ko? Wani zai zo ne sai ya yi karatun, ya yi karatun ya gama, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, ya gama, qul a'udhu bi rabbil falaq ya gama, qul a'udhu bi rabbin nas ya gama, sai ya tara hannun sai ya tofa. To duk an canza ka'idan. Haɗa hannu shine namban farko, tofin shine namba na biyu, karatun shine namba na uku, shafawa ita ce namba na huɗu. Wajen shafawa daga ina? Ya ce a faro daga ka a shafi fuska, to daga nan a shafi duk sauran inda ya samu. Wannan shine ka'ida. Shi ma in ka je ka faɗi wani wuri suka ce ina ka je, su ba su taɓa jin haka ba, ko su ba haka. Cikin Alwabil Sayyib na Ibn al-Qayyim sai aka yi mai sharhi a ƙasa, Salul Uthaymin ya yi bayani ga ka'idan, ga tartibin yadda aka ce a bi. Don haka in ka jagula ka jagula, shi daɗin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin waɗannan tsarin, tashin farko ka bi yadda ya yi ka samu lada tun farko kafin ma a yi maganan me ka nemo. Wannan tsarin ya yi shi haka, kai ma ka bi. Tashin farko bin tsarin ya sa ka samu lada kafin ma maganan abin da ka nema tukun. Ya fito ko? Saboda haka wannan hassada babban abu ce, illa ce babba. Saboda haka kowane ne Na ga wani malami ana hira da shi ran nan yana bayani yake cewa kaga rashin cewa tabarakallahu ahsanul khaliqin babba illa ce. Ya ce wani mutum a mamlaka, ya ce ɗan shi ya kamu da rashin lafiya, kuma Allah ya sa yana da wadata, ba inda bai kai shi ba a ƙasashen da ya ga duk za a iya kai shi. An yi na Saudiya an gagara, an je Saudi German, an tafi ina, an tafi ina, duk abun nan bai yiwu ba, Allah bai ba da sa abun nan ba. Ran nan ya je ya dawo, sai ya samu wani malami, babban malami ne a mamlaka. Sai ya ce, malam, yaron nan Allah ya sa an jarrabe mu da shi, mun yi iya abin da za mu yi na nema masa lafiya, Allah bai sa an samu lafiya ba. Sai ya ce sun je asibiti kaza, sun je asibiti kaza, sun je asibiti kaza. Sai ya ce yaron ya matso kusa da shi, baya iya tashi. Ya ce da ya matso kusa da shi ya yi mai wasu azkar ya tofa masa, sai ga ya fara motsi, gaɓoɓin shi sun fara motsawa. Sai ya tambayi baban yaron, ya ce kun taɓa zuwa wani wuri da wani ya ma yaron nan wata magana game da jikin shi ko game da wani abun nan ɗin shi? Ya ce ba zai iya tunawa ba. Ya ce kai, ya ce to yaron da zai magana kaga da watakila sai ya ƙara yin addu'a, ya ƙara tofa mai, ya tattofa mai, sai ya ƙara ganin ya fara. Sau da haka sai da ya ga yana motsi sai ga zai iya magana. Ya tambaye shi, ya ce akwai wani wanda ya taɓa kallon ka ya ce ma wani magana? Ya yi shiru yaron nan, ya yi ta tunani, ya yi ta tunani, da yake Allah ya kawo mai mafita, sai ce bai iya tuna wani abu sai dai baban shi ya taɓa faɗi mai wata kalma ta yabo abin nan ba. Sai malamin ya ce yawwa, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ya ce kai ne ciwon ɗanka, kai ne maganin ɗanka. Yanzu mun gano, likita ya gano me ya faru. Ko za ka iya tuna wani abu da ka taɓa yi wata rana game da abin nan? Da yake Allah ya kawo ƙarshen abin, sai ya ce eh, zai iya tunawa. Yaron nan gaskiya daga cikin 'ya'yan shi yana daga cikin mai taimakon shi matuƙa. Ya ce idan na yi baƙi ko sauran yara sun yi tafiyarsu, shi wannan yaron yakan zauna duk abin da nake so a ba baƙin nan, wani kafin in yi magana ma ya ba su, shi ke ba su shayi, shi ke ba su abin da za su ci su. Wata rana cikin mutanen nan da na ga yadda yake hidima, sai na gaya ma wani abin nan na kusa da ni, na ce kaga Allah ya bani yara da yawa, amma gaskiyan magana duk cikin yaran nan ba wanda ke min hidima kamar wannan yaron, saboda haka yana bani sha'awa. To ran nan ya fara rashin lafiyan nan bayan yamma da abin nan ba, sai ya ce to ai kai ne da a ce lokacin da ka ce yana baka sha'awar nan sai ka ce barakallahu fi, baka ce ba, an ce ma ka ce tabarakallahu, baka ce ba, da ka ce haka ya baka sha'awar nan da ka ce barakallahu fi. Yanzu alhamdulillah mun gama bincike, likita ya bada test, an gano result, duka result ya fito. Yanzu abin da nake so kawai ka yi, ka ɗauki wani abu kawai da ya taɓa jikinka ka taɓa yaron nan da shi. Sai kawai zuba mashi shayi, kawai ya kurɓa, ya ba yaron ya kurɓa, sai tashi zaune. To kaji yanda abin ya faru, yana nan abu tutu. Dai ku duba ku gani, yana nan. Ya faɗi abu da yawa, amma dai wannan ya faɗi da yawa. Wannan ya ce wannan ya auku ne waqi'iyyan, wannan ya auku. Saboda haka akwai wannan, akwai ayin, kuma wannan abun nan. Kai wasu cewa suka yi idan hasada ta yi tsanani takan yi shelling da kanta, kaman irin abin da zaka ce irin wasa da yara suke da abin nan mai tar yana wuta, irin wannan abin da suke kamar na fim na wannan karahunan da ake sa mutum a cikin wannan abin na ta yawo sama. To ba ko wasu harbi da zaka ga suna yi ba, ka ga kamar wuta na fita da abin nan ba. To irin wannan takan fita daga jikin mutum, shi ma bai sani ba, ta taba wani kamar ya harbai da makami. Illa ce sosai. Shi yasa za ku ga mai Zadul Ma'ad cikin Tibbun Nabawi, Ibn Qayyim yayi maganan nan, malamai sun yi magana. In ka diba cikin littafin Sheikh Wahid Abdulsalam Bali da sauransu dai zaka iya ganin su da yawa, an yi magana kanta sosai, tana da abun nan sosai. To wannan tana sa dalilin ta, amma fa kun ga ba babin muke ba, wannan kawai alawa ce ko? Nan muna maganan yadda take sa dalilin ta tana sa giba. To amma tana da illa sosai.
Saboda haka shi yasa mata, ina jin shi yasa su ma, tunda mu yawanci mu muna da abun nan, sai mu nemi shortcut. Da aka ce a ce tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan shi yasa na ga malamai da yawa suna magana. Ku riƙa duba YouTube kuna ganin malamai. In ka ɗauko magana hasada na yanzu ka sa ta a Google, ka sa a YouTube, ka ga malaman da suke magana da labaran magana hasada, sai ka gaji da su. Za ka ga malamai da larabci ne da wane ne duka ana maganganu akan illar da wannan abin take abin nan ɗinsu ba. To amma shi yasa yanzu kowa ma ciwon yake kashe shi, tunda mutum ne zai ta ɗauka hotunansa. Wasu kullun juma'a ma sai sun ɗauka sun tuttura, kai kayi kyau, ka burge kayi, wanda duk za su kalli hoton nan su ce tabarakallahu ahsanul khaliqi. Wani dama ya ma so fa da zai yi tuntuni da ya buɗe ƙasa ya rufe ka da kanshi, shine zai ganka ya ce tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ka yi gida, ka sai mota, ka sai kaza, ka tura ta a cikin duniya gaba ɗaya kowa ya gani, da wanda zai addu'a, da wanda zai hasada, da wanda ba zai hawa. Malam, ba dole mota ma ta zama ma matsala ba daga nan. Komi ma sai ya zama ma matsala. Ba a bayyana abu abun nan a bututu, komi kasa, abin da ya shafe ka, abin da ya shafi jariri, rana ɗaya a sa shi a bututu, an saman mana bouncing baby, bouncing baby, daga nan sai makabarta. So nawa aka yi yaran sun mutu? Hasada ke kashe su. Dan jariri yanzu yanzu a haifai, kawai a ɗauka a sa cikin bututu, kowa ya gani, kowa ne ya gani zai ce tabarakallahu ahsanul khaliqin. Da wani fa ya gani ko wata ta gani ta ce kai, amma jaririn nan kyakkyawa, ita bata san menene a bakinta ba, ita ma bata sani ba wata, sai jaririn nan ya mutu. To su ne suka yi sauri sai su riƙa cewa tubarkalla. Ba tubarkal, tabarakallah ne, ba tubarkalla ba. To amma gara wanda ya ce tubarkalla ai da wanda ya shiru, tunda an san abin da yake nufi. Wani shi ne tabarakallahu ake cewa, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Haka ake yi in an ga abu ya ba da sha'awa, ko kaza ce fa mutum ya kalle ta, in yana da wannan illan, ya kalli kazan nan ya ce ka amma kazan nan kwanan nan fa take ya tsakwa nan, amma yanzu ta zama ɗirkekiya kaza, daga nan sai kwata ita wuntsule auren mumkin. To dai wannan shine. To nan abin da muke so mu nuna hassadan ka an yasma an-nasa, ay ka an yasma an-nasu yasma ko ay yasma'u an-nasa yathnuna ala rajulin, kamar mutum ya ji mutane suna yaban wani, fa yataharraku al-hasadu fi qalbihi, sai hasada ta taso shi kuma a zuciyarsa, ya za a yabi wani shi ba a yabai ba. Fa yazidu ay fa yuridu zawalan ni'ma anhu, sai yayi gurin to wannan ni'iman da ake faɗi da ma dai ya rabu da ita. Fala yajidu sabilan ila zalika illa bil qadahi fihi, sai ya zama ba hanyar da zai yi ko a raba da wannan ni'iman sai in ya so kai ya ce ku ne ba ku san shi ba, kuna ta wani yabon su tun ɗazu na ji kuna magana kan wane, kuna cewa shine kaza shine kaza, dan ba ku san shi ba ne. Ya ɓata wannan. Ka annahu yastathqilu an yasma'a thana'a an-nas ala hadha ar-rajul fi hadaratihi, kaman dai yana jin nauyi, yana jin damuwa mutane su riƙa yaban wannan mutumin a gaban shi. Walau kana hadha al-mughtabu ay muqinan bil qada'i wal qadar, kun ga karatun mu na jiya ko, inda a ce wannan mai sukan nan ya yarda da abin da Allah ya hukunta ya zartar, jiya ba shi aka yi magana ba cikin takardar mu, ma wasala ila hadhihi al martaba min al hasadi, to ba da ba zai kai wannan matsayin na hasada ba, da ya yarda Allah shi ke yin abin da ya ga dama, ya ba wanda yake so, ya hana wanda yake so, abin da ya so shi ke faruwa, wanda bai so babu. Muka ce duka gaba ɗaya da yin sa da hanawan shi duka kawai kalma ce kun fayakun, duka yayi. Da mutum ya yarda da wannan da za a samu matsala. Li'anna na'am biyadil mun'imi alaihi al-hakim wa al-alim al-hakim, domin duka ni'imomi biyadil mun'imi suna hannun mai ni'imtar da su ne, shine Allah al-alim al-hakim, wanda shine masani, shine mai hikima, yana sane da komi. Duk maganan da muka yi jiya kenan. Ku lura fa abun nan yana da gayatu ahammiya, shi yasa duk da dai mun yi shi da sauri, amma da yake ba darasin ba ne, ba ciki yake ba, kawai alawa ne. Shine mabudin wannan abun da in an san shi duk waɗannan abun za su tafi. Saboda haka ji a riƙa maimaita shi, ko kuma ka sai littafin ka aje, mun faɗi littafin ma dama shine ko Na biyar, as-sukhuriyya wal istihza, ba'a da izgilanci yana sa mutum saboda ya mutum ba'a, ya san ƙarya ne abin da yake faɗi. Wani lokaci mutum ya zo ya ci wuya, ya ƙoƙƙoƙe, ya zo ka ce wane ka gaskiya wane kuke jin daɗi, ga abin nan ɗinku nan, lalle garin nan kukan ya amshe ku, lalle kukan Buhari ya duba ku, ya duba wa, wa ya duba? Kai abin nan ne, al'amur umuru biyadillah. Ko ya so ka samu, in ba a so ka samu ba za ka samu ba, duk yadda za a yi. To saboda haka kaga irin waɗannan maganganu sai ya sa daga nan mutane sai su riƙa faɗin su don su yi izgili ma mutane, kuma daga nan sai giba ta zo. Wannan kamar yaktabun nasa liyudhikal jalisin, kamar wanda zai ci naman mutane ya ce wane fa kaza saboda ya sa mutane su yi dariya, ko kuma kawai ana zama tun da dama sun saba zaman hira na banza, sai kawai ya zo ya ce wai ni na ga wane har yanzu shiru bai fito ba. Sai wasu su ce eh mana ya za a iya fito, kai baka san cewa dama mijin hajiya ba ne, ai kullum muke zuwa gidan ma mu taho da shi, yau ba mu biya ta gidan ba ne, mijin hajiya ne, hajiya ta riƙe shi yau bai isa ya fito ba daga gidan nan. Wasu ma sai su buga mai waya, to kai an ce mijin hajiya ne, an ce mijin ta ce ne, dama kai aka auro, to mu ga mu a majalisa mun cika, kai har yanzu baka zo ba. Shi ma ba za a bai ce to bari ba ya gaya mata daga nan da zai tsilallu Allah tsire ba ku ne da wa yan maza ta ce yan zaman makoki za ku tafi majalisar zaman makoki ba ka zo ba, shi ne suke ta. To kaga daga nan ita ma sai ta yi ta yin nata, ce ai da ba wannan majalisar taku musamman wane ma a cikin majalisar nan na san ba wanda ya fi shi. Kaga daga nan ita ma an ba ta matsala. Ana zaman zaman ta lafiya lawa gida. Wa ma dafa'ahu ay dhalika ila ko wa ma dafa'ahu dhalika ila ihtiqari akhihi almuslimi, sai kaga kawai da abin da zai tunkuɗa shi zuwa ga wulaƙanta dan uwan shi musulmi, duk zai iya yin wannan. Ala ya'lamu hadha almuktabu anna dhalika min a'zami sharri, shi wannan mai giba bai san wannan yana daga cikin mafi girman sharri ba, wa aghladhu dhunub, kuma zunubi wanda yafi kaushi yafi muni. Faqad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kama thabata fi muslimin, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wannan magana kamar yadda ta tabbata cikin Muslim, bi hasabin ri'in min sharri, ya ishi mutum kaiwa ƙololuwa wajen sharri an ya hakhira akhahul muslim, ya wulaƙanta dan uwansa musulmi. Saboda haka kada a ce mijin ta ce ne shi mijin wane ne, kada a riƙa mai wannan. Na shida, izharur rahma, bayyana rahma, tausayi. Wani zai yi alaman bayyana tausayi yake so, amma ina da wayo ya giba. Mithlu an yaqula miskinun fulan qad ai ko menene na ku ce ghammani amrahu wa ma usiba bihi faqad asbaha yatahawanu fi salati al-fajr. Kaga tausayi ya nuna a ƙarya ne. Kawai ya ce oh wane ka Allah ya ji kan wane, gaskiya al'amarin shi yanzu yana damuna, ina jin damuwa saboda tun da ya aure malam rabon shi da sallah asuba. Da gaske ne tausayi sai ji. Ko ya ce kai gaskiya al'amarin wane wane na bani tausayi, kai duniya. Ya ce kaga wane da wallahi bawan Allah ne, sallah ba ta wuce shi, yana sahun gaba kullun sahun gaba, in an yi sallah yayi nafila yayi nafila yayi addu'a yayi addu'a, amma tun da ya samu yan canji, haba malam yau rabon shi ma da ganin yanzu sai dai kullum in ma ya yi ƙoƙari ya zo ya samu raka'a ɗaya. Kaga sai da ya nuna tausayi sannan ya saki bom. Haka ne ko? Ko a cikin gida ta ce ka gaskiya makwabciyar nan tamu akwai ƙoƙari, akwai ta da tsafta, akwai ta da tsafta, da sassafe za ka ji ta tana shara, tana kaza tana kaza, amma ba dai son iyawa ba. To wanda za a ɗauka ciki? Ta ce ta burge ta sai son iyawa, ga son iyawa, sai dai son iyawa, son a sani, son a sani. Duk wannan malam matsala ce. To kaga wannan an yabe shi, an ce gashi nan, ga abun nan nan, gashi nan, sai dai kuma an ce bai zuwa sallah asuba, kuma an nuna tausayi. Au malam ko wani ya ce oh wane fa in ka kallai malam akwai karatu, amma matsalar shi Malam aske gemu. To ina ruwanka? In wannan kake so ka faɗi wancan daban, shi kuma wancan yi mai nasiha, wataƙila kaga sai ya gaya ma dalili. Ai shi ma ya san karatu, ya sani, to kuma kaga akwai dalili. To me ya kawo ka haɗa wannan yaban da abin nan ɗinsu? Kuma su mutane ran nan wani ɗan uwa bala ya turo ban, ya ce malam mutane kamar su kawai. Wani fa shi karatu yake wa mutane, malami ne fa bi ma'anar kalima. Wani kawai ya zauna gaban shi yana ta karatu, yana ta karatu, ga nusus ga komi yana ta kawowa. Amma kawai mutumin nan yana girgida kai, yana girgida kai, yana girgida kai, aka yi shiru ya ce gaskiya ka burge ni, Allah ya baka ilimi. Sai dai kuma matsalan kana karatu amma shakka na zo min game da kai. Ya ce mashi saboda me? Ya ce wai saboda ya gan shi guntulallen hannu, hannun shi guda ɗaya na hagu guntulalle ne. Sai ce saboda haka ni ina jin karatunka amma ina kallon hannun nan naka guntulalle. Sheikh Jafar ya karatun ko? Ya ce amma sai in ga hannunka guntulalle, saboda haka sai in ta tunanin kamar sata ka taɓa yi aka yanke ma hannu. Tuntuni karatun da yake kalla abin nan kenan. Haka za ku taɓa yi abin nan ba. Mun taɓa yi wani baƙo nan wani ana karatu, malam yana ta haka, yana ta girgiza kai, yana ta girgiza kai, yana ashe shi hula ta yake kallo. Wallahi sai da aka tafi kawai ya ce ba wanda ya zo ya ce kai malamin lallah ku yana ƙoƙari, amma shi babban abin da ya burge shi wannan hulai inda na samu ta. Ashe shi hula har aka gama karatun shi yana kallon hula. Ni kuma na ce ma wanda ka ce ma, na ce ma ai ma ba kai man abin nan ba, ai wallahi da ka gaya min kafin ku fita ni da na bashi hulan ma. Da na cire ta na bashi tunda ita ta damai, da na bashi ita, wallahi da ka gaya min da na bashi ita. Tunda dai hulan nan ta damai yana ta kallon ta yana to wancan shi to gara ma ni tunda hular ce ko, amma shi wancan fa hannunsa ne guda ɗaya malamin na hagu, ya ce wai yana kallon hannun nan shi kuma ga karatu yana ji amma ana karatun yana shakka. Shakkan me ya ce ko malamin ya taɓa sata an yanke mai hannu. Sai ce to ai kai dole a baka uzuri tunda kai jahili ne. Ya ce inda sata ne aka yanke hannu ai hannun dama ake yanke ma ɓarawo da ya sata, kuma ga hannun dama na kana gani lafiya lau, da sata ce ai ba a barin hannun dama lafiya lau a yanke na hagu, na hagu ake yankewa, ai na dama ake yankewa, tunda ka ga na dama na lafiya lau na hagu ne. Da kana da ilimi kai ba jahili ba ne, ai da za ka gano wata illa ce ta samun, matsala ce ta samun, ba sata ne ba, tunda ai baya yiwuwa a yanke hannun hagu na dama na nan, tunda na dama ake yankewa in an yi sata. To amma tunda kai jahili ne kaga ba abin da za a ce ma. To amma ka kalli illan, to yanzu shi nan fa ya faɗi, yanzu da ya tafi wani wuri can kana ganin wa zai ya ma za a wanke mai wannan karatun amma gane cewa abin nan ne. To saboda haka mutane haka suke, hada za ka yi da su. Aw laqad ibtuliya bi dhanbi kaza, koko bayan an gaya mai ya ji malami ya faɗi abin ya nuna tausayi ya ce oh malamin na akwai ƙoƙari akwai kaza, sai dai matsalar shi kaza. Wata rana sai da na ga wani malami, kuma inna kullum fiha, malami mu ma mun sha sosai, a ce malamin nan ya iya karatu, matsalar shi saki, ya auri mace, haba malam yana auren ta sai saki. To kaga da mutum kuma zai zo sai ya zo ya ce na ji kai mai saki ne, me yasa kake saki? In yana so ya sani. To wancan malamin shi ba ma hakan aka faɗa ba, a gidan wancan yake yi, na kai tsayen nan yake yi. Sai kawai wata ta bugo ta ce akaramu kallah, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya yadda kuke taimakon al'umma kuna wayan masa da kai, Allah ya saka da alkhairi. Yana cewa amin, barakallahu fiki, barakallahu. Ita ce malam sai dai kuma an ce kai auri saki ne, me yasa? Ta ce an ce kai auri saki ne, da ka saki, da ka auri mata ba ta yi kwana kaza kawai sai ka koro ta. Sai ya ce wannan kuma wani abu ne daban wanda ya shafe ni, kina so ki sani ki dai tambaye ki, amma wannan kina so ki sani shi kuma sai ki nemi yadda zaki wannan sai ki saman shi kuma sai in ga maki abin da ya sani ki auro ki auruwa ina saki kuma yanzu ban bari ba. Ta haka ba ta gaya mai kai tsaye cikin duniya ma duk ta ji, wallahi na gaya maku haka ta faɗi abin nan kai tsaye, ta ce har sai da ta yi ƙarya fa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ku, Allah wannan ƙoƙari da kuke na wayar da kan al'umma, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Malam Amma kawai sai ta ce a wuri saki. Mun haɗu da wani mutum a Saudiya, ba a nan ba ma, a Makka, cikin Makka. Wasu ɗalibai da mu da su Malam Isa suka girma, ɗalibansu ne, suka zo suka girmama mu, suka ce ai malam suna so sai sun kai mu wani wuri na musamman mu ci abinci. Aka je tare da kai ne ko? Ko ba da kai ba ne? To suka kai mu wurin cin abinci. Wani a hanya a wurin da ya tuno ya ce wai yana gaya ma malam, ni ina cikin mota amma suna maganar su, ya ce ma Malam Isa, Malam Isa, ku riƙa yi fa malaman nan abokan ku wa'azi fa. Ni yanzu ya kira wani malami ya ce karatun shi yanzu in zai sauke daga, ya ce ba na ƙara sauraron karatun shi. Ya yi magana, na ce mai ayi haƙuri, ina zaune muke baya, shi yana Malam Isa na gaba, shi kuma yana leƙowa ta ƙofa, yana zuwa yau gani yana kusa da shi, ya ce da Allah ayi haƙuri, kaga yadda ya ce wallahi ba sai ya faɗi. Ya ce ka san abin da ya man ne? Na ce ban sani ba. Ya ce ai shi abin da ya mai har abada ba zai yafe mai ba. Ya ce malam, shi kuma malam za ka yi dariya, ya ce wai kai wai ba za ka, ya ce ya da dariya, ya ce wallahi sai kun ji abin da ya mai. Ya ce wai wata mata ce ya samo kamar balarabe a malam gashi ta an baya, wai sai da aka zo aka ya kusa aurenta, an yi komi an yi komi, malamin malam da ya zuwa ɗaya kawai malam ya ƙwace ta, ya ƙwace ta, ya ƙwace ta, aka ɗaura aure. Ya zo ya aure ta, ya ce kuma matsiyaci ya zo ba su wata ɗaya ba ya sake, ya je ya sako ta. Ya ce to tun da ya sako ta ba zai shi ka sani yanzu shi kaga san iya abin da ya gani ya sako, tun da ya sako ka je kai ka ɗauka, ka je ka ne ka ɗauka ɗau abin ka mana. Ya ce wallahi shi ai shi kawai abin da yake kallo ma an auri matar shi ne, matar shi aka aura. Ba irin abin da ba abin da bai amma cikin Makka fa muke, wallahi cikin Makka muke, a Madina ne, Madina ne, Madina ne, a Madina ne. Kai na dai mance ko Makka ne ko Madina, dai kuskure a dai muna ba mu dai nan ƙasar. To
Ina ji a Madina.
Ya yi maganganun nan malam ba daɗi, ya yi maganganun nan. Ya ce ai gashi nan gashi nan Madina ne gaskiya, Madina ne sosai na tuna, Madina ne, a Madina ne muka je aka kai mu wajen ci abinci, an muka kai wurin ci abincin da har suka je suka hau teburin su yana ƙara yana tsine wa malamin ya ce to gashi da shi ma ya je ya auro. To kaga wannan yanzu ba wa'azi, shi fa ya ce yanzu shi gaba ɗaya duk abin da zai faɗi a duniyan nan na wa'azi ya ce wallahi ba zai ji shi, bai saurare, bai saurare, ƙarya ne kawai, tunda dai an auri matar shi. Ka ji fa ƙarya, duk abin da za a faɗi ƙarya ne. To kaga wannan yaushe zai ce baka da laifi? Saboda haka zamb zunubi. Walau kana hadha al-muktabu sadiqan fi izharir rahmati, da a ce wannan malamin gaskiya yake wajen bayyana shi wannan mutum bayyana abin nan maganan nan da ya gaskiya ne, la aghammahu aidan nashara dhunubihi bainan nasi. To da kuma da ya yaɗa zunubinsa tsakanin mutane, ai abin zai dame shi. Wala da'a lahu ai bi zahril ghaibi, da sai masa addu'a ba gaban idon shi bai ce Allah ya shiryar da shi, ga ƙoƙari amma dai ga barna, to Allah ka shiryar da shi ya daina yin wannan abin da yake yi yana taba wannan abu nashi. Aw nasahahu ba'idan anil khalqi, ko kuma ya masa nasiha nesa da mutane, ya zama lokacin da zai masa nasihan nan ba kowa wurin, daga shi sai shi sai masa nasiha. Ya fito ko? Na bakwai, takalluful ghadabi lillah, mutum yayi ƙaƙare ya nuna yana fushi ne saboda Allah, shi yasa yake magana ya ce ai wannan yana yi ne saboda Allah. Ka an ya ƙula unzuru ila fulanin kaifa ta'adda hududallah, ya ce ku kalli wane yanda yake ƙetare dokokin Allah. Amma fa ba yana nufin so yake sanar da mutane laifin, sai ya ce da Allah ku kalli yanzu yadda mutane ke yin kaza, ran nan nan wani gashi nan ma wane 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 ran nan nan har kaza ya zo ya mana. Ai in dai mutum ya nuna a'a yana faɗa ne saboda Allah, amma yana son tashhir, yana son sai ya bayyana mai yin abun ne don kowa ya sani. Awinta haka hurmatin lahi, ko ya ce ya keta hurmun abun nan iyakoki. Walau kana sadiqan fi ghadabihi lillah, inda da gaske yake yi, da gaske yake yana fushi ne saboda Allah, laqabalahu, da sai ya fuskance shi wa ghadiba alai, ya nuna masa fushinsa shi.
Wa amarahu bil ma'ruf wa nahahu 'anil munkar, sai na wa amarahu bil ma'ruf, sai umarce shi da kyakkyawan aiki, ya ce haka ya kamata ka yi, ba haka ya kamata ka yi ba. Wa nahahu 'anil munkari, sannan kuma ya hana shi mummuna. Walakinnahu ay khabithun aw jahilun, amma da yake bai da hali mai kyau, mugu ne shi, sai kuma ya koma ko kuma jahili, saboda haka sai ya zamana bai yi wannan ba. Ya fito ko? To ina jin yau bari kada a yi irin na jiya, a tsaya nan yau, a bari nan sai gobe insha Allah. Na san yau za a yi son haka ko kada a ƙara burmawa irin na jiya. Amma nan yanzu shi ne yake da alaƙan bayan mun yi maganan wannan yanzu kaifa ta takhallasu min al-ghiba. To daga cikin abin da zai sa mutum ya fita daga cikin giban nan akwai muhasabatun nafs, shine za mu ɗauko daga nan sai takardar mu. To kaga yau a tafi a huta da wuri saboda gobe wataƙila a ci doguwar tafiya gaba kawai da takardu ba za su gaba. Saboda kaje a je gobe a ji. Yanzu muhasaba za mu yi magana. In muka karanta wannan gobe, ya za a yi mutum ya fita daga giba? Alama ce ta wasu abubuwa guda biyar da zai sani, sannan kuma ya makansa tambayoyi. Waɗannan tambayoyin su za su kai ga bayan mun gama su sai mu shiga cikin har takardai mu gutsure ta. To in muka gutsure ta ko ba mu gama ta ba, daga nan za mu fara waɗannan abun. Daga nan sai mu koma wajen kafara giban, dan kun ga karatun ya fara tafiya abin nan kenan insha Allah ta'ala. Saboda haka gobe kowa ya zo da takardar shi wannan, kada mutum ya manto ta insha Allah. Waccan ɗaya mun riga mun gama da ita, illa mutum ya ɓoye ta yi ta dubawa. Amma wannan insha Allah ta'ala gobe mun ɗauki wannan kashin, sai kuma mu shiga cikin takardar mu fara, ko da dai ba mu abin nan ba mu samu abin da muka samu insha Allah ta'ala. Shine amfanin takardar, shi yasa muka ce dole suna da alaka da littafin matuƙa. Naktafi bi hada. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقو إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إلهنا ومولانا، إله كل شيء، أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله، لا إله إلا أنت، الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إلهنا ومولانا، إله كل شيء، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أسرفنا وأعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت الذي لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.